Labari da ɗumi-ɗuminsa, an ga watan Ramadana a Najeriya. Kai dai ka kasance da mu domin jin cikakken wannan rahoto na musamman. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya sanar da ganin jaririn watan Ramadana na shekarar 2023, inda ya yi daidai da shekarar 1444 miladiya, wato hijira afwan. Jawabin da ya yi na sanarwa wanda aka sanya a shafin Facebook na kwamitin ganin watan, Sarkin Musulmin ya ce an ga watan ne bayan samun rahotanni daga shugabannin addinin Musulunci da ke wasu jihohin ƙasar nan. Haka na nufin wato ranar Alhamis 23 ga watan Maris ɗin shekarar 2023 ita ce za ta kasance wato 1 ga watan Ramadana. A cikin waɗannan garuruwa da aka ce an ga wato jaririn watan Ramadana, akwai garin Kale na jihar wato Jigawa. Wasu rahotanni sun tabbatar da hakan tun kafin ma wato sallar magariba suka tabbatar da ganin jaririn watan Ramadana. Akwai wasu abubuwa da aka halatta wa mai azumi tare da kuma haramta masa. A wata zantawa da BBC Hausa ta yi da Sheikh Aminu Daurawa, ya yi magana game da abubuwan da ake buƙatar mai azumi ya kiyaye su. Kamar yadda babban malamin addinin Musuluncin ya bayyana, akwai buƙatar wanda ke azumi a bakinsa ya kula da waɗannan abubuwa har 10. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da kusan duka musulman duniya za su ɗauki azumin watan Ramadana, wato na shekarar 2023, wato gobe Alhamis 23 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Kamar yadda Aminu Ibrahim Daurawa ya yi bayani, ana so duk wanda ya ɗauki azumi a bakinsa ya dage wajen tsaida salloli na farilla da na nafila. Har ila yau, malamin ya bayyana cewa ciyarwa na da amfani ta yadda duk wanda ya dace da ciyarwa, wato duk wanda ya dace da ciyar da mai azumi zai samu ladan wannan mutumin da ya ciyar. A lokacin azumin musulmi, wato ana so su dinga samun lokaci suna yin addu'o'i a wasu lokuta na musamman da ake amsa addu'o'i. Na farko shine azumi, ya kamata mutum ya inganta azuminsa, ya yi amfani da ilimi. Na biyu, sallah, ana so duk mai azumi ya dage wajen tsaida sallolin farilla, nafiloli na rawatib da kuma sallar tarawih. Sai na uku, ciyarwa. Ciyarwa tana da mahimmanci a watan Ramadan. Ana so mutum ya bada sadakar koda ruwa ne saboda ɗimbin ladan da ke ciki. Na huɗu shine itikafi. Ana so a maida hankali wajen shiga itikafi idan har mutum yana da halin shiga. Na biyar shine Lailatul Qadari. Neman dare mai alfarma na Lailatul Qadari yana da matuƙar falala. Sai wato na shida shine afuwa. Kada mutum ya kuskura ya riƙa azumi alhali yana jin haushin wani. Sai na bakwai, tilawa. Addini ya buƙaci mutane su shagala da karatun Alkur'ani a cikin wannan wata mai albarka. Na takwas, addu'o'i. Ana amsa addu'o'i a lokacin sahur, buɗe baki da kuma cikin tsakiyar azumi. Sai na tara, zumunci. Sada zumunci wato a watan Ramadan yana da amfani, yana da kuma yana kawo lada da arziki mai yawa. Sai na 10, tausayi. Ana so bayan Ramadan mutum ya zama ya koyi tausayin taimakawa mabukata. A wannan hirar, fitaccen malamin addinin ya ambaci wato nafiloli ko kuma falala na yin abubuwa domin samun rahamar Ubangiji da kuma ladan da ake samu wajen sada zumunci. Ƙarshen rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa.
Domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mu ma anan muna addu'a cewa Allah ya sa mun shigo wannan azumi da alkhairi, kuma Allah ya sa mu ga ƙarshen sa da alkhairi, amin. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda ake yafewa zunubansu da kuma 'yanta su daga wuta zuwa aljanna. Fitintunu da suke fama wato a cikin wannan ƙasa, Ubangiji Allah ya yaye mana. Shugabannin da aka zaɓe su, Allah ya ba su ikon wato gudanar da mulkin su cikin adalci da kuma tausayi. Mun gode, bisalam.